Isa Randawa.
Hadarin jirgin sama ya faru a Lagos. Wani hadarin jirgi mara muni ya faru a filin tashin jirage na Murtala Muhammad da ke Lagos. Lamarin ya faru ne bayan wani ƙaramin jirgi ya yi karo da wani katangar mallakin Bristol Helicopters. Jirgin ya yi karo da katangar ne sakamakon birkin sa da ya daina aiki. Wani jirgin saman mallakar King Air Jet ya yi hatsari a katangar filin tashin jirage na Lagos a ranar Juma'a 21 ga watan Agusta. Bayan birkin sai ya lalace. Mobil Oil Nigeria Wings ke da jirgin ƙirar King Air 200 mai lamba 5N HIS. Wani shaidan gani da ido ya ce hatsarin ya afku ne da misalin ƙarfe 10 na safe a titin jirgin sama kusa da filin ajiye jirgi masu saukar angulu ta Bristol. Birkin jirgin ya daina aiki, hakan yasa jirgin ya yi karo da bangon wurin ajiye jirgin mai sauka angulu, in ji shaidan gani da ido. Hukumar binciken hatsari AIB ta ce an fara gudanar da bincike domin gano abin da ya yi sanadiyar afkuwar hatsarin. Isa Randawa, Duniyar Labarai.
Wanda bai so ku tambaye shi da me yake more rayuwa.
Biki wan shagali, iyalan Alhaji Abbas Lafaran Alfafa, ciyaman Katsina Central Market, da na Malam Siba Wahi na gayyatar yan uwa da abokan arziki zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu, Amarya Fatima Abbas Labaran Albaba da kuma angonta Umar Siba Wahi, wanda za a yi kamar haka ranar Asabar 29 ga watan 8 shekarar 2020 da misalin ƙarfe 2:30 na rana. Wurin ɗaurin aure, masallacin Durumin Albaba, kusa da makarantar Ɗan Marna Primary School. Wannan na matsayin katin gayyata ga duk wanda ba samu katin gayyatar ba. Ga wanda kuma ba samu ikon zuwa ba, sai a yi ma ango da amarya addu'ar samun zaman lafiya. Wannan sako ne daga Honorable Aliyu Abubakar Albaba, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina.
Yaryarin soyayya amarya, Allah sa albarka amarya.